Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya jama'atul musulmi, fatan mun tashi lafiya. Allah ya sada mu da dukkan alkhairin da yake a cikin wannan rana da ma cikin wannan wata baki ɗaya, wannan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina so za mu ɗan tattauna wata magana ne guda ɗaya, amma wadda take da fahimtar mutane daban-daban. A kan wannan wata ne na Rabi'u Awwal, watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka la'akari da abubuwan da suke faruwa a cikin watan, 'yan uwa musulmi, muna samun kanmu a confuse, ko in ce ƙiyayyar juna, musamman a cikin wannan wata na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato watan Maulidi, wanda kuma a zahirin gaskiya ba hakan ba ne abin da ya kamata a ce yana kasancewa a cikin watan. Duba da yadda aƙidoji suke rarrabe, misali muna da ɓangare na cikin na addininmu wanda dukanmu mun taru ne akan kalma ɗaya, ƙarƙashin inuwa ɗaya muke rayuwa, shine ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wanda wannan kalma ita ce take haɗa musulmi da wanda ba musulmi ba kafin ya furta wannan kalma ɗin. To me ya sanya ake samun rarrabe-rarraben kawuna? Dan saɓani ya zo ba daidai ba, dan ina da ra'ayi ko fahimtar wani abu, kai kuma kana da fahimtar wani abu, sai har muke kafirta junanmu. Ɗan wancan ƙungiya ya ce ma ɗan wancan ɗariƙa mushriki ko kafiri ko wani abu makamancin haka, wani lokaci ma har ya ce da shi ɗan wuta. To duk me ya sanya haka? To bayan kuma faɗa Allah, wa hatasimu bihamdillahi jami'an wala tafarraqu, mu kasance ƴan uwa baki ɗayanmu, wala tafarraqu, kada kuma mu rarraba. Wani irin rarraba ake magana? Wani kuma irin abu ne wanda mu muka kasance yanzu muna akan shi, wanda yake daidai ne ko ba daidai ba? Misali, ni a fahimtata bai kamata, bai dace a ce muna musulmai 'yan uwan juna ba, amma kuma mu fake mu dawo baya muna aibata junanmu, har muna tura 'yan uwanmu a cikin wutar jahannama wasu lokutan. Kowa yana da fahimtarsa, kowa yana da abin da yake ganin daidai ne. Ni abin da na ɗauka a soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene soyayyar manzon Allah? Soyayyar manzon Allah shine faɗa ta yadda ya ce, ma na haitukun anhu, abin da na hane ku da shi to fajtanibuhu, ku nisanci abin nan kwata-kwata. Wa ma umirtukum bihi, wanda kuma aka ce ni ne na umarni da wannan abun, fa atuni minhum mastada'tu, ku zo da wannan abin da na zo muku da shi a matsayin umarni gwargwadon iko. Idan kai haka, ka kiyaye abin da manzon Allah ya hana, ka yi abin da kuma ya ce wannan umarni na ne, to in Allah ya so ya yarda ka shiryu. Bin abin da manzon Allah ya ce daidai ne da abin da Allah ya ce, saboda manzon Allah ba zai yi abin da ba Allah ya ce ya ba ne ba. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da abin da manzon Allah ya ce abu ne wannan na gaskiya, to kawai ka yi shi, saboda manzon Allah duk abin da ya faɗa akan harshen shi to halal ne, abin da ya hani akan shi haramun ne daga Allah subhanahu wata'ala. To wani yana da fahimtar zai maulidi a cikin wannan watan na ya tara jama'a a karatun Ƙur'ani ko diwani ko ishirina ko dala'ilul khairati misali, ya rarraba musu abin da ya rarraba musu, a yi addu'a da niyyar Allah ya ba da ladar wannan abin da aka yi. Wani kuma bai da wannan fahimtar, shi abin da ya fahimta shi ne ya ji daɗi a ran shi, ya yabo, ya nuna akan cewa Wannan wata ne na Maulidi, ya ji daɗin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma za ka ga a cikin gidajen suke yin abin da za su yi, tun daga ƙila dafa nama, shinkafa da miya, a yi algaragi da sauransu. Shi kuma baya tara mutane, shi kuma haka ya fahimta. To ni abin da nake fahimta a nan shi ne, da ka zo kana cin mutuncin ɗan uwanka akan yayi abu yayi abu, me zai hana ma ka gaya mishi cewa abu kaza da kai sai in ga kamar kaza ne abin nan. Ana samun saɓani. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma sun riƙa samun saɓanin fahimta ko ra'ayi. Misali, akwai yaƙin da za a je, manzon Allah ya umarni ya ce kada wanda ya aje kayan yaƙinsa sai an je garin da za a yi yaƙi bayan gama wannan yaƙin da muka gama yanzu. Allah ya turo mala'ika Jibril ya gaya mai. Manzon Allah ya ce kada wanda ya je ya yi sallar la'asar sai a garin da na umarce ku. To sai sallar la'asar ta kama su akan hanya misali. Wasu suka fahimci za su yi sallah akan hanya, wasu kuma suka ce manzon Allah ce kada mu yi sallah akan hanya sai mun isa. Wasu suka yi a nan, wa'anda ba su yi ba kuma suka jira wa'anda suka yi a nan. Sai da aka je, manzon Allah ya ce duka duk kun kyauta, ba wani abu ba ne ba. Saɓanin fahimta aka samu. Wasu suka fahimci manzon Allah na nufin mu yi sauri kada la'asar ta kama mu, ba wai yana nufin dole idan la'asar ɗin ta kama za mu jinkirta ta sai mun ji can ba. Saɓani ana samun shi, wannan shi ne. Amma mu kiyaye menene Allah ya faɗa a cikin Ƙur'anin shi sai mu bi, me manzon Allah ya faɗa a cikin sunna ta hadisi sai mu bi. Misali, mai khulafa'ur rashidin suka faɗa, sahabban manzon Allah waɗanda suka yi halifanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan nake mana sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu abin da muke so duniya da lahira, Allah ka biya mana buƙatunmu. Allah wanda ba su da lafiya gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik.